Yanzu jaruma, akalla ba a ƙasar ba, fina-finan da kika yi kin gaya mana su, sannan kuma nasarorin da aka samu su muke so za mu ji yanzu.
Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori. Kaga waƙar fim, waƙar Lokaci, gaskiya alhamdulillah ta yi suna fiye da tunaninka. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Amma kuma sakamakon waƙar da ne, sai kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ni. Na samu nasara a kanta. Domin tun kafin fara harkar fim an sani. To alhamdulillah, da na yi waƙar nan kuma sai sunan ya ƙara fita.
sunan ya ƙara fita.
To
Kina fitowa a unguwarku za a ce la ga celebrity.
Alhamdulillah.
To yanzu misali, wanne gwagwarmaya kika sha ko kuma wanne dabi kika sha kafin a ce yau an yadda a gidanku ki harkar fim?
Gaskiya na sha gwagwarmaya, domin wallahi satar hanya na dinga yi ina shi duk kowane location idan Inda ake shirya fim sai na je.
Inda kika yadda ake shirya fim.
Iyayena suna hana ni, suna hana ni, ina in aka na dawo gida a yi mun faɗa na har duka na an yi a sakamakon Harkar fim.
harkar fim.
To da yake dai abin da rabo.
In abin kuma da akwai abincinka a ciki.
Da akwai Abincinka a ciki, kuma har iyayena suka faɗa suka ce ba matsala, Ubangiji Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a tare da ni.
Ki ce kin sha dabi kafin su yadda a ce yau kin yadda ki fara harkar fim.
Gaskiya na sha, domin kuwa na tsinci abubuwa da dama, ƙalubale sosai kafin in fara
harkar fim.
Domin kuwa iyayena ba a san ransu na fara harkar fim ɗin ba, dan dai ba yanda zan yi, domin na sha cewa Shine ƙaddara na, ƙaddara ta.
Kuma shine ƙaddararki.
Na sha cewa zan tafi makaranta, kuma daga nan sai in wuce in tafi duk inda ake location in je.
Na fim. To yanzu ake cewa 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskanci sai a ɗauko a ce 'yar fim ce ko kuma ɗan fim ne. Yaya kike ganin wannan abin? Shin da gaske ne 'yan fim ɗin 'yan iska ne ko a'a ƙarya ne?
Gaskiya ko ni kafin in shiga harkar industry sai da na faɗi haka. To amma sai da na shiga harkar industry na gane cewar ba haka ba ne ba. Domin kuwa duk wanda zai yi wa ɗan fim ƙazafin da cewar shi ɗan iska ne, to gaskiya dan dai bai shiga harkar industry ya ga yadda ake ba.
Kuma bai fahimce ta ba.
Kuma bai fahimce ta ba. Sai ka shiga harkar industry zaka fahimci harkar industry.
In dosa.
Zaka fahimci inda ta dosa. Domin kaina, ni kaina na san cewa ai yan fim menene kaza da kaza kai, sai kuma kawai na ji ina sha'awar ma da ina so in shiga harkar industry.
Ki ce Allah ne ma ya kama ki kenan, kin ga mai musu ƙazafi da sharri, kuma ke ma gashi tsidim kin tsinci kanki a cikin wannan abun.
Gaskiya Ban musu kasa. Allah barka. Ba suna na Firdaus Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da kallon shirin Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV. Na gode. Ni ma ina tare da su domin ina kalla yana bani nishaɗi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shirin nan mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. To masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma, kun san ta. To jaruma, muni miki barka da shigowa shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood.
To ni ma ina muku barka da warhaka. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, na gode.
To masha Allah, da farko tambayar mu ta farko, za mu yi miki tambaya daga 1 zuwa 100, da fatan dai kina da amsoshin su.
Insha Allah.
To da farko za ki gaya wa masu kallon ki sunanki, bacin kin faɗi sunanki sannan ki gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, da farko dai sunana Firdaus Ibrahim, amma dai mafi akasari an fi sani na da Fidi Yakasai. Na farko kenan. Na biyu kuma tarihin rayuwata na harkar industry gaskiya ne. To, da farko dai gaskiya na sha wahala kafin dai Allah Ubangiji ya kawo ni lokaci yanzu. Don alhamdulillah, Allah na gode maka, babu abin da zan ci wa Allah sai godiya.
To yanzu misali, ba ma kafin a zo nan ɗin, makaranta daga ina kika fara, wacce kika yi firamare, wacce kika yi sakandare, kuma a ina aka tsaya?
Na yi firamare a nan Hassan a firamare na a Mariri Special Primary School. Daga nan da Ubangiji Allah ya sa muka kammala, sai na tafi Hassana Sufi.
Secondary school kenan.
Secondary School.
To daga nan kuma sai aka tafi ina?
Sai na tafi Sa'adatu Rimi, wata kan NCE.
Eh. Aka kammala su ne yanzu aka tsaya a nan aka tsaya kenan.
Eh, gaskiya a nan na tsaya.
Sai kuma aka to digiri digirgir harkar fim kenan.
Eh, gaskiya kam.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, daga farawar fim ɗinki zuwa yanzu za ki kai shekara nawa?
Alhamdulillah. Eh, daga farko dai gaskiya ban fi shekara 2 a ciki ba.
Da fara harkar fim?
Tun daga farkon fara harkar fim har kawo yanzu.
Shekarar ki 2 da shigowa masana'antar Kannywood kenan. To gaba ɗaya duk duniya ma shekarar naki nawa ne?
Gaskiya zan kai 19.
Za ki kai shekara 19 kika ci tun kina shekara 17 kenan kika shiga harkar fim?
Gaskiya ne.
To Allah ya ba mu sa'a. To a daga farawar fim ɗinki zuwa yanzu, aƙalla ba ƙasar ba, za ki kai fim ya kai adadin guda nawa?
Eh, to gaskiya ne, na yi fim, na yi Kwana 90. Sannan kuma muka zo muka yi wani fim wai shi A Rashin Sani. Sannan kuma na ɗan yi wasu waƙoƙi, na yi Lokaci, na yi Rumaisa, na yi kuma Ciwon Su. To sannan kuma ina ɗan waƙoƙi na haka shashan kai.
Duk wanda aka kira ki zaki.
Gaskiya.
To wane nasarori kika samu fara harkar fim ɗinki shekara 1 zuwa yanzu kina cikin ta biyu, wane nasarori kika samu?
Eh, alhamdulillah, gaskiya nasarorin da na fara samu a cikin harkar fim ba kowanne bane ba sai irin aiki.